Alhamdulillahi, ko san Dauda Lawal Dare ya san mutum ne mai kishin al'umma, ya san mutum ne mai kishin ƙasa ta, mai kishin jama'a. Wallahi ko jiya da dare mun yi magana da shi a waya, sai da ya mini rantsuwa ya ce wallahi duk abin da ya saba ma ra'ayin al'ummar jihar Zamfara baya tare da shi, kuma duk abin da al'umma suke buƙata shi ke buƙata. So wannan ya nuna shi ne irin shugaba da jihar Zamfara take buƙata. Na tabbata tun ba yau, tun tafiyar da muka yi da shi a 2019, ya sha jaddadawa da cewa shi Zamfara a gaban shi, gurin shi a talaka jihar Zamfara ya dara, ya san cewa akwai mulki, akwai demokuraɗiyya. Kuma ya ƙara jaddada mana cewa daga cikin muhimman al'amuran da zai saka a gaba a wannan mulki nashi da yardar Allah shine shawo kan matsalar tsaro wadda ita ta addabi al'umma a kowane sassa na wannan jiha. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Abdulrahman Muhammad Tumbido Kogunan Maru. An haife ni a garin Gusau daga cikin zuri'ar Alhaji Muhammad Tumbido. Na yi makaranta, na fara Township Model Primary School Gusau, na yi Sambo Secondary School Gusau, na je State College of Arts and Science Sokoto inda ne IJMB. Na yi first degree na a Usman Danfodiyo University Sokoto a fannin political science. Na yi master's degree na a Ahmadu Bello University Sokoto, inda na karanta masters in international affairs and diplomacy. Kuma na ƙara wani masters a nan Usman Danfodiyo a Ahmadu Bello University Sokoto, inda na karanta masters in peace and conflict management. Na yi aiki fannona daban-daban, kama daga na soma aiki daga bautar ƙasa a majalisar dokoki ta ƙasa, kuma na yi aiki a ma'aikatar National ID Card Management. Daga bisani na koma a National Assembly, da kuma na yi aiki da tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Ahmed Sani Yariman Bakura a matsayin mataimakin shi na musamman kusan tsawon shekara 10. Ok, alhamdulillahi, wato ginshiƙin kowace irin tafiya shine adalci. A duk inda aka rasa adalci, to an rasa muhimmin abu a cikin tafiya. A ni ɗin nan, ko da ni aka kafa, ko in ce ina cikin waɗanda aka kafa jam'iyyar APC da su tun daga farko, tun lokacin da an kai formation nata aka yi merger ta zama jam'iyyar APC, tun muna ANPP har ta dawo APP, yana cikin wannan jam'iyya, ban taɓa barin ta ba ko da kwana ɗaya. Aka zo a 2015 na yi takara ta House of Reps, inda na nemi jam'iyya ta ta tsaida ni takarar wannan kujera. A shi tsohon gwamna Ahmed Sani Yariman Bakura da kuma shi Abdulaziz Yari suka kira ni suka bani haƙuri da cewa in jaye wannan takara tawa saboda wata maslaha da ake nema a cimma ta jam'iyya. A wannan lokaci kuma na ce na jaye ba tare da gindaya wani sharaɗi ba. Aka zo 2019, still lokacin shi Abdulaziz Yari yana matsayin gwamna, da kai ne alƙawaranta mana cewa insha Allahu wannan karo za su cika nasu alƙawari da suka yi na bani wannan kujera domin in yi takara. So sai lokacin da aka zo takara ya canza shawara, ya ce shi ga wanda yake ra'ayi. A wannan ne yasa na ce to ni na fi soyuwa da a yi mana primaries, wanda duk Allah ya baiwa sai a haƙura. So wannan ne lokacin da aka samu tankiya tun daga su 'yan takarkari na kujerar gwamna, wanda har ya yi shi ne sanadin aka kafa ƙungiyar G8, wanda lokacin da ita ce muka yi fafatuka.
So har dai abin da zai faru ya zo ya faru, jam'iyyar APC ta rasa baki ɗaya. Daga bisani na sake dawowa again takara a 2023 wannan da aka kammala. At the same time kuma suka nemi sai in jaye again. Na ce musu a na fi soyuwa da aje a yi primaries, duk Allah ya ba shi kenan. Shi gwamna mai barin gado Matawallen Maradun ya kira ni, mun zauna da shi a Abuja. Ya nemi in jaye da wannan buƙata. Na ce mashi, "Excellency, wannan buƙata ba ta bace, ta al'umma ce. Ba zan damu ba idan al'umma jama'a ta suka ce sun aminta da mu bari, amma ni ƙashin kaina in ce na bari ba zan iya ba, saboda ko ba komai na ci amana su, na zalunce su bisa ga fafutukar da suka yi da kuma tsayuwa a kaina." So daga bisani muka aminta da shi cewa zan zo in tara waɗannan mutane, zai magana da su da kanshi, ya ba su haƙuri tare da alƙawalukan da ya kamata. Na ce masa babu damuwa. Mun dawo Gusau a kan wannan, sai ya turo mani Sanata Lawal Ɗan Iya da cewa shi ba zai zauna da kowa ba, in zan jaye in jaye, in ba zan jaye ba in sani cewa da shi zan yi primaries. Sai na ce mashi, "To distinguished, ka faɗa ma Excellency, with due respect, ni wannan buƙata ta fi ƙarfi na. Duk abin da al'umma ta ba su yarda da shi ba, ban aminta da shi ba. Da har an mutunta na cikin wannan hulɗa, to a mutunta jama'a ta, a neme su, a zauna da su, a nemi amincewarsu. Idan sun aminta, ni ba ni da matsala, na aminta. Amma muddin ba a yarda da hakan ba, ni ma ba zan yarda da hakan ba." Daga ƙarshe dai wannan ya yi leading har aka je primaries. Da aka tafi wannan primaries aka zauna, kowa duk duniya ta gani, bidiyo sun yi yawo yadda aka gudanar wannan primaries. Ba a bar su delegates suka yi zaɓe ba. Daga ma farko ko tantance delegates ɗin ba a yi ba. Aka zo kuma aka sa kwamishina na special duties da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Maru ta Arewa, su ne suka zama agent na wancan abokin takarata. Sannan su suka ansa ballot paper suna cika ma delegate gaban idon kowa. An yi wannan kuma a bidiyo sun nuna. So bisa ga wannan dalilai muka ga ba za mu lamuntar abin da aka yi ba. Jama'a ta suka yi tsaye akan cewa lallai sai mu je mu bi kadin hakkinmu a kotu. Muka je muka saka ƙara a kotu a nan Gusau, inda aka yi ta fafata, muka gabatar da dukkan hujjojinmu. Daga bisani kotun ta yi watsi da ƙara, da cewa ta yi watsi da wannan ƙara. Muka ɗaga ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara da ke Sokoto, su ma muka bi kadin hakkinmu a can. Waɗanda suka yi abin da suka yi, aka nuna fin ƙarfi, aka ce an kori shari'a. Muka ce to ba za mu gajiya da neman hakkinmu ba. Muka garzaya zuwa kotun ƙoli ta ƙasa, Supreme Court kenan a Abuja. Muka gabatar da wannan ƙorafi. Ita ma wannan kotu ta shiga ta zauna, su ma can wanda suka bi aka bi aka murƙushe mu, aka kori wannan ƙara. To duka waɗannan abubuwa bisa la'akari da rashin adalcin da aka yi min a cikin wannan jam'iyya, kasancewar irin yadda muka wahala jam'iyyar tun tale-tale har inda ake yau, a ce ga mu amma yi mana adalci a ciki ya gagara. So bisa wannan jama'a ta suka taru suka ce su sun ba da goyon baya mu sauya sheka mu koma wata jam'iyya da muke tunanin za a yi mana adalci. To alhamdulillahi, a jama'ar Zamfara sun yi rawar gani kuma sun yi duk abin da ya kamata. Sun fito ƙwansu da kwarkwata sun zaɓi jam'iyyar PDP a bisa la'akari da abubuwan da jam'iyyar APC ta yi wurare daban-daban na son zuciya da kama karya. Wannan yasa al'umma ne suka tunanin cewa ba su yarda da abin da aka yi ba, kuma suka zartar da hukunci da kansu. Duniya ta shaida, kowa ya ga yadda an kai wannan zaɓe. Zaɓe ne wanda yake a fili, a bayyane take. Sun fiddo, sun yi duk abin da suka yi. Sun ba da kuɗi, sun ba da taliya, sun ba da atamfa, ba abin da ba su yi ba. Amma al'umma ƙarshe suka ce su ga ra'ayinsu, kuma alhamdulillahi hakan ya tabbata.
To wannan abin alfahari ne kuma abin jin daɗi ne. Wannan ya nuna cewa jama'ar Zamfara sun san ciwon kansu kuma sun san abin da suke so. Kuma kirana gare su shine su jajirce a duk lokacin da aka zo irin wannan, su yi tsaye su tabbatar da an tabbatar masu da abin da suke so kuma abin da suka zaɓa. Wannan abin yabawa ne ƙwarai da gaske. To, al'umma sun gani sun shaida. Idan maguɗi aka yi, al'umma su ma alƙalai ne. Na yi mamaki matuƙa har da wani zai fito ya rantse da Allah ya ce APC ta ci zaɓe a jihar Zamfara. Abin da duk wani wanda ke jihar Zamfara ya ganin ma idonsa, su kansu dukkaninsu su zo su duba ruhunansu ɗaya bayan ɗaya su faɗi wanda ci ruhunansu daga cikinsu, ballantana a je wasu wurare. Sannan har a zo a ce jam'iyyar APC ta ci zaɓe a Zamfara, to ta ina? A al'umma ne suka yi kuma suna nan kuma suka kare ƙuri'unsu. So alhamdulillahi, idan aka ce a jam'iyyar da ka mulki har ta buɗe baki ta ce an mata maguɗi, to ta ina? Wannan ya nuna gazawarsu, ya nuna cewa sun san cewa lokacinsu ya ƙare. Da yardar Allah, al'ummar Zamfara ba za su sake aminta da yaudararsu ba, ba za su sake aminta da kamakar da suke yi ma al'umma ba. Al'umma suna buƙatar canji, kuma alhamdulillahi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba jam'iyyar PDP nasara, ya ba Dr. Dauda Lawal Dare. Wannan al'umma suna kyautata zato a gare shi, da yardar Allah zai kamanta kuma za su ga sauyi, za su ga canji fiye da inda an ka fito da yardar Allah. To idan za a kawo soja 50 kowace rumfa, kenan an kwashe sojojin Najeriya. Sojojin Najeriya ɗin guda nawa ne? A ce an sa soja kowace rumfa soja 50. Sannan soja ya karɓi ballot paper dongara. Ai in ma zan tambaye ku na, ni har yanzu ban ga ko su kansu an social media ɗinsu da masu ɗauko musu rahotanni, har yanzu ban ga inda suka ɗauko ga wani soja a wata rumfa ba. Su gwada mana bidiyo ko hoto guda inda aka ga wani soja a wata rumfa. Inda ko akwai ada sun nuna. Wannan ya nuna cewa wannan zarci faɗi ne, magagen faɗuwa ne, sun riga sun sha ƙasa. So shuwe-shuwe bai hana mutuwa. Da yardar Allah 29 May za su miƙa mulki ga zaɓaɓɓen gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, ko cikin suna so ko ba sa so, ba su da zaɓi a kan wannan da yardar Allah. Alhamdulillah, gwargwado mun ba da tamu gudunmawa ta ganin cewa an kai ga nasara a wannan tafiyar da aka yi, bisa fafatuka da aka yi, kuma aka zauna aka duba aka ce a zaƙulo mutanen da ake tunanin cewa da yardar Allah za su yi tsaye a kamanta wurin karɓar wannan mulki da zuwa ga daga tsohon gwamnati zuwa ga sabon gwamnati. Aka hidda list na mutum 60, kuma Allah cikin ƙaddarawarsa ya sa ina daga cikin wannan kwamiti. Wannan insha Allahu mai girma Gamjin Gusau zai shigo ba da jimawa ba ya ƙaddamar da wannan kwamiti. Allah ya yarda. Alhamdulillahi, ko san Dauda Lawal Dare ya san mutum ne mai kishin al'umma, ya san mutum ne mai kishin ƙasa ta, mai kishin jama'a. Wallahi ko jiya da dare mun yi magana da shi a waya, sai da ya mini rantsuwa ya ce wallahi duk abin da ya saɓa ma ra'ayin al'ummar jihar Zamfara ba ya tare da shi, kuma duk abin da al'umma suke buƙata shi ke buƙata. So wannan ya nuna shi ne irin shugaba da jihar Zamfara take buƙata. Na tabbata tun ba yau ba, tun tafiyar da muka yi da shi a 2019, ya sha jaddadawa da cewa shi Zamfara a gaban shi, gurin shi a talaka jihar Zamfara ya dara, ya san cewa akwai mulki, akwai demokuraɗiyya. Kuma ya ƙara jaddada mana cewa daga cikin muhimman al'amuran da zai saka a gaba a wannan mulki nashi da yardar Allah shine shawo kan matsalar tsaro wadda ita ta addabi al'umma a kowane sassa na wannan jiha. To ya tabbatar min da yardar Allah yana da ƙuduri cikin kwana 100 da zai yi a wannan karaga, a karagar wannan mulki, da yardar Allah zai iya ƙoƙarin shi na ganin cewa an shawo kan wannan matsala. Abu na biyu, akwai abubuwa da yawa da yake jihar, halin da ta samu kanta a yau, ba wani sashe guda a jihar nan da yake aiki, kama daga sashen lafiya, sashe ɓangaren ilimi da makamantansu, dukkansu ba abin da yake tafiya. So akwai aiki ja ƙwarai da gaske. Illa kira na ga al'ummar jihar Zamfara da su taya wannan bawan Allah da addu'a da cewa Allah ya ƙarfafa shi, kuma Allah ya ba shi ikon sauke wannan nauyi na al'umma, domin nauyi ne mai girma ƙwarai da gaske.
Kuma a duk lokacin da aka ce za a yi gyara, to wannan alhaƙiƙa al'umma sai su yi haƙuri, domin ba a taɓa yin gyara cikin ruwan sanyi ba, cikin jin daɗi. Ɓarna adda sauƙi, amma gyara yana da wahala. To abin da jin daɗi, duk wahalar da za a sha, idan ya zamana mutane suna da yaƙini gyara ne ake yi, to wannan abu ne mai sauƙi. Bisa ga halin da muka tsinci kanmu a yau, mun san ba gyara ce ake yi ba, ɓanna ne ake yi, kuma al'umma na cikin ƙunci. Yanzu talaka jihar Zamfara wata 3 babu albashi, ma'aikata kenan masu ansa albashi, wata 3 babu albashi, babu kuɗin, ba aikin, an sace kuɗaɗen al'umma, an yi abin da aka ga dama da su, sannan an bar jiha a talauce, kowa na zuwa. Yau an yi sallah, an yi azumi, an yi sallah, mutane abin da ma za su ci na gagarar su a wannan jiha. Wannan shi ya nuna gazawa na wannan jam'iyya ta APC da kuma gazawa bisa ga alƙawarin da suka yi ma al'umma. Wannan shi ya kawo mu a inda muke a yau. Da yardar Allah mun tabbatar da Dr. Dauda Lawal ba zai wannan kuskure ne wanda suka yi ba, illa da mi kamar da na ce mu taimaka masa da addu'a bisa wannan kyakkyawan ƙuduri da a gare shi, na Allah ya tabbatar mashi, Allah ya riƙa mashi, Allah ya tsaya mashi, ya ba shi ikon sauke wannan nauyi na al'umma, insha Allah.